Sai ki ga namiji saboda tsabagen cin indomi da ƙwai, bai da wani abinci sai in cin indomi da ƙwai, sai ka ga bai da wani ƙarfi a gaban shi, bai da wani ƙwazo. Da ya hau minti 1, 2, 3, wani ma bai kai 5 ma ka ga ya ma sauka, ya ce shi ya riga ya gaji. To basir dai ya riga ya gama rarike ɗuwawun, ya riga ya cinye zaƙi da maiƙo. Ku ba ku san zaƙi da maiƙo yana yawan kashe gaban namiji ba? Kuma ko magani ku ba ku irin shan ko ɗan maganin gargajiyan nan? Idan ba za ka iya awa 1 ba, gaskiya akwai matsala gaskiya. Don wata mace har ga Allah da ka fara shiga kawai ta ji eya ne, ka riga ka tada mata da hankali. Don wata mace ma ka mata sau ɗaya sai ka mata ya kai sau biyu ko sau uku sannan za ta ji ya gishe ta, ya kai mata hawiya. Amma da ka hau kawai minti 1, 2, 3 zuwa 5, kai nan da nan ka kawo, sai ka ce wa baby na gaji wallahi. To wani gajiya? Kai ka san ba za ka yi ƙwazo ba, za ka je ka ce za ka je ka ɗauka mace, ka ce za ka je ka yi amfani da ita, kuma sai ka je sannan kuma sai ka kasa saboda rashin ƙwazo, saboda basir ya riga ya gama rarike ɗuwawu, ya rarike ta kashi, kuma ba kwa neman magani ko irin na gargajiya. Gaskiya mu dai wasu mazan suna cutar da wasu matan. Sai kun je sannan ku tara da mace hankali, sannan sai ka ce baby na gaji wallahi, na yi wani aiki ne wallahi na gaji. Duk ba wani aikin da kai ka gaji, duk sherin basir ne, basir ne ya riga ya gama rarikewa, kuma kai ka riga ka sani ba ka neman magani. Inda ka riga ka san akwai basir ɗin a jikinka, ya kamata ka ringa neman magani kuna sha. A tsari na gaskiya namiji har ga Allah in ya ce zai yi gaskiya zuwa minti 5 ba za mu samu kwanciyar hankali ba da shi har ga Allah. Saboda ni harija ni ɗaya bai isa na gaskiya. Sai an mun ruwa takwas sannan yake isa na. Na fi son mai ɗan zan ɗan iya haƙuri da kai, amma ki ga wani ma kuma minti kaza kaɗan ma ki ga ya ma sauka ya kawo. A ni kan in za ka yi minti 1, awa 1, zan iya ɗan haƙuri da wannan. Na san ka ɗan yi jarumta kaɗan, ina ga ƙila kai basir bai rarike ka ba ne. Amma wasu mazan gaskiya, don Allah maza a ringa shan magani. A daina sai an je an ɗauka mace, sai an je sannan sai a ce kash, ko a je ana cutar da iyali a cikin gida, ga matan waje ga na gida, a ce wallahi na gaji ne. Da ka ɗan hau sai ka sauka ka ce kai sai na huta, ban kawo ba sai na huta. To kana tunanin kai baka kawo ba, baka tunanin maranka zai daskare maka ko wani cuta ya sake maka tunda kai ba mace ba ne. Ballantana ka ce za ka zubar da shi ta wajen al'ada. Baka tunanin hakan? A je ana cutar da matan gida da na waje, da an ɗan hau minti kaɗan sai ka ce wai kai ka gaji. Ni kuma gaskiya in dai ba na son namiji ya hau gaskiya ya ce wai shi ya gaji, ba zan iya ba ni ma. Taku ce dai malama a baje mai bajewa ƙanƙanƙan. Yau zan yi bayani akan yadda ake tsokano sha'awa. Shi dai wani namijin idan kana so ka tsokano mai sha'awa, in ka fara shafa shi, ka fara shafa shi, sai ka fara tsotson baki, ka kawo bakin ka sa harshenka a cikin nashi, shi ma sai ya sa naka. Sai ka ga wani namiji hankalin shi daga nan zaka ga ya fara tashi. Wani kuma sai ki ga ya fi son a sha mai kunne ko a sha baki ko a tsotson mai kan nonon shi ko a tsotson mai saman abin. To, kowanne dai da kalan sha'awan da yake so. Amma kun san dai ba wai ana zuwa lokaci ɗaya ba ne ake afkawa. An fi so kafin a shiga daga wajen ko? Kun gane? A fara tsokano sha'awan nan, a ɗan yi soyayya na 'yan mintuna kamar na lokaci 5 zuwa 10 haka. Ba wai daga zuwa ake farawa ba, ko ba haka ba? To hankali lokaci idan ya riga ya tashi, komai da komai ya tsuma, shi ma sai ki ga. Akwai wata ƙawata da na bata shawarwari, kuma ta je ta gwada, ta yi amfani da shi, ta ji daɗin hakan sosai saboda ta kira ni har godiya ta mun. Dan a yanzu ma maganar da nake muku, ni har kyautar mota ma ta bani. Ba maganar wasa ba fa, da gaske nake yi, wallahi. Ku yi subscribing Arewa TV domin samun bidiyoyinmu. Ni ce naku Malama Abaji. Ga ni na baje yanzu, na yi baje-baje.
Ina gabatar muku da ƙayatattun magungunan gargajiya, wato Islamic chemist. Ina gabatar muku da maganin basir, shawara, sanyi, atini, wadda za ka ga shi sanyi ya kasu kala-kala ne. Akwai sanyi na ƙashi wanda za ka ji gaɓoɓinka duka sun mutu. Sannan kuma akwai sanyin mara wanda za ka dinga jin ƙaiƙayi a gabanka ko kuma wani farin ruwa yana fito ma a gaba.
Sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaba, za ka ga gabanka ya koma ɗan ƙarami wanda baka iya gamsar da matarka. Akwai infection na mata sanyi wanda za ka ga gaban mace yana fito da farin ruwa, yana ƙuraje, sannan kuma har yana ma hana haihuwa. Muna gabatar muku da ingantattun magungunan ƙarfin maza sosai da wanda ba sa iya gamsar da iyalinsu. Akwai gwarzon namijin hariji insha Allahu. Sannan kuma muna da jan gwarzo, sannan kuma muna da Sultan, akwai Arrijal, akwai AK49, sannan akwai number one plus, wato na ɗaya kenan. Sannan kuma akwai macen da zaka gabata da ni'ima gaba ɗaya, wato gaba ɗaya wajen a bushe yake, to shi ma akwai haɗin da muke yi na musamman na maganin ni'imar mata insha Allah. Sannan kuma muna gabatar muku da maganin hips da na breast wadda za ka ga nonuwanta sun kwanta insha Allah. Su ma duk ga su nan muna da su kala-kala, nau'i-nau'i daban-daban. Kun gan su nan. Ko da ko ba a Najeriya kake ba, ko a Nijar kake, ko a Libya, ko a Saudiya, ko dai a wace ƙasa kake, insha Allah akwai hanyar da muke bi muna waybill ɗin magani. Na gode sosai. Sannan kuma shagonmu yana nan a kasuwan bacci, Roundabout Alfurqan Islamic Chemist, nan opposite Stanbic IBTC Bank ɗin nan. Insha Allah muna maraba da ku da kowa da kowa, da mai siyan ɗaiɗai kai har ma da mai sari, muna maraba sosai. Ni ne naku Babulai.